Mr. Arrogant, littafi na biyar. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa, sabbansa da wanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Mr. Arrogant, littafi na biyar. A littafin da ya gabata, masu saurare, mun dakata ne daidai inda "Sannu, ya jiki, my love?" Mubin ya ce da ita, yana mai sakar mata da wannan murmushi da ta fi tsana a tare da shi. Ba dan ya ci darajar Uncle Kabir da ke wajen, kallo ma bai ishe ta ba, bare ma ya samu arzikin gaisuwa. A taƙaice ta ce alhamdulillah. Tun daga haka dai bata sake tanka masa ba. Tsakanin Anti Fadila da Uncle Kabir kuma harara ne da ta daga kanta sai ta ga yana binta da wani mugun kallo. Hakan ya sanya ta yi ƙasa da kanta tana mamakin hali irin nashi. Haka suka ci gaba da hiransu cike da raha. Suna cikin hirar nema aka turo ƙofar ɗakin. Juyawa suka yi bakin ƙofar gabaki ɗayansu don ganin waye yake shigowa. A littafin da gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Littafin Mr. Arrogant ya samu rubutu ne daga Real Isha, wanda ni Sadiq namiji wanda nake karanta muku shi. Kamar yadda idan ba na manta ba, masu bibiya kun san anan muka dakata insha Allah. Yayin da nace ku juya, an kuka juyo kuma sai ku kalli bana nan. To yanzu kuma kawai sai mu daura daga inda muka tsaya ba tare da bata lokaci ba. To wannan kenan. Da sallama Dr. Awal ya shigo, murmushi yayi ganin yadda Jahidan ta tallafe a jikin Uncle Kabir. A ransa ya ce lalle wannan yarinya akwai shugaba. Lallai kam mijinta zai sha fama da son jiki. "Alhamdulillah princess, an samu sauƙi, saura sallama," ya faɗa cikin sigar zolaya. Dariya suka sanya dukkaninsu dan Dr. Awwal na burge su, ba ruwansa da girman kai, yana yin mu'amala mai kyau tsakaninsa da patients nasa. Ga barkwanci da son mutane, amma banda Mubin da ya murtuƙe fuskarsa kamar ma wanda aka aiko masa da saƙon mutuwa. Kan me yasa ma Dr. Awwal ɗin zai kira matar da zai aura ma da princess? Ba zai ma kira ta da real name ɗinta ba? To ko dai Uncle Kabir da ke kiranta da princess ma bayan da zai yi ne, bare ma shi gardin banza gardin wofi. Ita kuma har da ma wani washe baki ma tana masa dariya, wanda ko shi ma bata yi masa irinsa ba ko? Muryan Dr. Awwal ne ya katse masa tunaninsa. "Zayya, ki raka princess ta ɗan zagaya cikin harabar hospital ɗin nan ko za ta ji ƙarfin jikinta. Dan na ga alama ma jikinta ma babu ƙarfi sosai." Kallon sai mayar kan Jahida ya ce, "Sarkin son jiki, sai ki ɗaga dadinki, ki je ki exercise, dan ya kamata ma a sallame ki, amma sai kin zagaya na ga yanayin jikin naki tukun." Ɗaga ta Uncle Kabir ɗin yayi daga jikinsa. Sai ta noƙe alamar ma ba ta son tashi. Dariya suka sanya dukkaninsu ganin yadda Jahida ke abu tamkar wata baby girl. Rarrashin ta Uncle Kabir yayi ta yi da ƙyar dai ta yadda za ta fita, amma sai dai Uncle Kabir ɗin ya raka ta ba wani ba. Babu musu ya amince mata dan yana so mata ji sauƙi da wuri-wuri, saboda lokacin bikin da ya sanya nasa yana ta kan gabatowa, kuma ma baya son abin da zai kawo masa cikas a bikin. Fita Dr. Awal ɗin yayi yana dariyar rigima irin na Jahida. In banda ma rigima irin nata, ga mutane amma ta ce sai dadinta ne zai raka ta, don shi ma duk a zatonsa ma ‘yarsa ce. Dare ɗakin da MD yake ya nufa, hannunsa ɗauke da ƙaramar leda da alama ma magani ne. Da sallama ya shiga, kwance iske MD ɗin akan gado ya lumshe idanuwansa kamar ma mai bacci. Nan ko bacci ba baccin yake ba. Duba inda Salman ya zauna yayi, sai ya ga ma bai gan shi ba. Kallon sa ya mayar kan MD ɗin yana haɗa ruwan allura ya ce, "Ina Salman ɗin?" Kamar ma ba zai amsa ba sai kuma ya ce, "Wajen aikinsa kenan ke neman sa." "Ayya, to Allah ya taimaka." Shiru yayi bai amsa ba. "Gyara gyara tun maka alluran ko?" Bai ce kuma bai gyara kwanciyarsa. Dr. Awwal ya yi masa allura. Rinsa idanuwansa idan a rayuwarsa baya son allura ko kaɗan. Yana gama yi masa ya miƙe. Ya cire wayarsa da wallet ɗinsa ya ɗauka yana shirin ficewa. Cike da mamaki Dr. Awwal ke kallonsa, "Ina kuma zaka je, MD?" Ya tambaye shi yana mai kafe shi da idanuwa. Ɗauke kai MD ɗin ya ce, "Kwamishina ke son gani na yanzu." "To amma da ka bari an yi maka ƙarin ruwa domin dai ka ji ƙarfin jikinka, kaga daga nan kawai sai ka tafi, zaka fi jin daɗi kuma zaka fi jin ƙarfin jikinka da aikin ma. Amma yanzu jikinka babu ƙarfi, kana kuma buƙatan ƙarin ruwa." Kai ya girgiza alaman a'a, ya ce, "Kiran mai muhimmanci ne kuma dole in kasance a gurin." Dr. Awal bai sake cewa komai ba, amma a ransa sai ya ce duk muhimmancin aikinka ai bai kai lafiyarka ba. Ledan maganin ya miƙa masa ya ce, "To Allah ya ƙara afuwa." Kafaɗansa MD ɗin ya dafa ya ce, "Na gode da kulawarka, friend. Allah ya bar zumunci." Murmushi Dr. Awal ɗin ya ce, "Amin. Amma dan Allah in ka samu time ka zo in sake duba ka, sannan ka daure ka cire damuwar da ke damun zuciyarka ko dan lafiyarka. Insha Allah, na gode." Yana gama faɗin hakan ya fice.
Da kallo Dr. Awal ɗin ya bi sa har ya fice, shi ma dai ya yi wucewarsa ofis cikin natsuwa da kuma yanayin rashin ƙarfin jiki. Haka yake tafiyarsa, yana ƙoƙarin da ya hana kansa tunani ne domin dai za su kuntata wa zuciyarsa ko don lafiyarsa da kuma ta mahaifin nasa. Da haka da ya ƙarasa inda suka yi parking ɗin motarsa, hannuwa ya sa a cikin aljihunsa ya ɗauko key ya ji wayan. Dafe kai ya yi don ya tuna ma ya bar shi a ɗakin inda Salman ɗin ya ajiye. Gashi ma baya son komawa baya. Wayar sai ya ciro namban Dr. Awal ɗin ya yi dialing don ya ba wa nurse ya kawo masa, amma abun haushi layin busy. Kusan ma mintuna 5 ya sake gwadawa, layin still da layin busy. Tsaki ya koma cikin hospital ɗin ba don ya so ba, inda yake zato ya bar key ɗin a nan ya koma ya samu ya ɗauka ya yi fitowarsa. Tun sanda ma Uncle Kabir ɗin suka fito da Jahida suke ta yawo a cikin hospital ɗin, yana zagayawa da ita. Hira yake mata cike da yaudara kan aurenta da Mubin. Ita take jin sa kawai dai, kuma ta yi alkawarin ba za ta sake nuna mai ba ta son hakan ba, bare ma ransa ya ɓaci ya sake fushi da ita. Babu maganan da ya fi jin daɗinsa kamar ma da ta ce, "Haba uncle, kuskure ne tun farko, in ba haka ba ai Mubin ɗan uwana ne, na san bana da tamkar su." Bayan ma bata kai bayan ta kai ƙarshen magananta ta sake da cewa, "Bana da tamkarsa shi da Zayya, kuma na san zai riƙe ni da amana." Sai ya murmushin mugunta a ransa ya ce, "Yaro man kaza." Suna cikin hira wayan Uncle Kabir ɗin yayi ƙara, yana ganin sunan mai kiran sai ya saci kallon Jahida, ya ga hankalinta ma na kan wani butterfly. Malam buɗe littafi kenan ko? Da yake tafiya a hankali har ma ya sauka kan wani fulawa, abun mamaki. Bin shi ta fara a hankali tana son kamawa, don ma a rayuwarta ba ƙaramin son butterfly take ba. Hakan ne ma ya ba wa Uncle Kabir ɗin daman keɓancewa da don amsa wayansa da ake kiran shi. Tafiya yake a hankali kasancewar baya jin ƙarfin jikinsa har ya isa inda ya parking ɗin motarsa. Ya saka key da niyyan buɗe motar, hangowa yayi tana sanda jikin fulawa tamkar mara gaskiya. Zuciyarsa ce ta jaddada masa cewar tabbas bata da gaskiya, domin dai tana da gaskiya ba za ta tsaya ma laɓe ba. Fasa buɗe motar yayi ya nufi inda take. Kun san sha'anin aikin ɗan sanda. Tuntuni take ta ƙoƙarin kamawa amma fa ya ƙi tsayawa. Ita a tunaninta idanuwanta ne suka kawo ƙwalla, don san ma ba ta son wahala ko kaɗan. Gani ta yi butterfly ɗin ya tsaya, a hankali ta sanya hannuwa za ta kama shi ya fire sama. Cikin rashin sa'a tana ɗagowa tsantsi ya ja ta ta tafi taga-taga za ta bugu da jikin ginin. Cikin zafin nama ya sanya hannayensa ya janyo ta baya. Kansa ta faɗo, kasancewar shi ma babu ƙarfin jiki ya sanya ya kasa riƙe ta, suka zube ƙasa. Rintse idanuwansa idan kansa ma ba ƙaramin buguwa yayi ba, ga yanda yarinyar ta sake cikuikuye shi gaba ɗaya ma ya rasa kuzarinsa. Jin ta faɗa kan mutum ne ya sa ta yi hamdala ga Allah, don ma bata yi tunanin ma za ta tsira ba. Da ta kuma kanta da wannan bangon ta san da shi kenan bakinta ya zama damage. A hankali ta fara jin sanyayyar ƙamshinsa na ratsa mata hanci, hakan ya sanya ba tare da tunanin komai ba ta sake ƙwanƙwasa mishi a jikinsa a maimakon ma ta ɗago shi, ikon Allah. A hankali ta fara jin sanyayyar ƙamshinsa na ratsa mata hanci, hakan ya sanya ba tare da tunanin komai ba ta sake ƙwaƙwame shi a jikinta a maimakon ma ta ɗaga shi, ikon Allah ya tsaya gani. To ko dai yarinyar masu mata ne? Ya tambayi kansa ganin yadda ta manne masa a jiki. A hankali ya sanya lallausan hannuwansa tamkar ma na mace, mace ma wacce ta amsa sunanta, ya ɗago fuskarta domin dai tabbatar da lafiyanta. Shanyayyun idanuwanta tamkar ma na mai jin bacci ta ɗago ta watsa su a cikin nasa. Ko gezau ma bata yi ba, bare ma ta yi alamar ma ɗaga sa, sai ma shagala da ta yi da ganin kyakkyawar fuskarsa. Kallonta yake cike da mamaki, ga wata irin kasala da ta saukar masa tamkar ma da gangan take aika masa da saƙo ta cikin magnet eyes nashi. Sai ma goga dukiyar fulanin da take a ƙirjinsa tana mutsutsuka su. So take ta miƙe daga jikinsa, amma sai ta ji ta ma kasa, don idanuwansa ma ba ƙaramin kashe mata jiki suka yi ba. Duk saurin ƙarfinsa ya tattaro don ya ture ta, amma tamkar ma bai ma taɓa ma wani ɓangare na jikinta ba. Mamaki sosai, gashi har yanzu ma idanuwansu na sarƙafe da juna, babu wanda ya janye daga na ɗan uwansa, sai aika ma junansu saƙonni suke daban-daban. Maganar da suka ji cikin hargagi ne ya sanya su dawowa cikin tunaninsu. Sai a sannan MD ɗin ya yi ƙarfin halin cire idanuwansa daga nata.
Hannu ya sanya ya finciko ta daga kan MD, cike da ɓacin rai yake kallon sa yadda ta kwanta akan wani ƙato suke kallon juna tamkar ma wasu mayu. Ɗaga hannuwa da niyyar sharara mata mari, dan in bai illata ta ba haƙiƙa ba zai ji daɗi a rayuwarsa ba. Hannu ya ji an riƙe daga bayansa. Rintse idanuwanta ta tana jiran ta ji saukan mari don ma ba ta da kataɓus ɗin da za ta iya dakatar da shi, amma sai ta ji akasin haka. Kallonsa Mubin ɗin yake cike ma da tsana ya ce, "Cikar min hannu kafin ma na illata ka, banza ɗan tasha kawai. Kana kallon matar mutane da yake kai ɗan akuya ne ma ka zo ka danne ta ko? Ko kunyar idanuwa ma mutane ma baka ji." Cikin ƙarfin hali ma yake magana. Dan ba ƙaramin ƙwarjini MD ɗin ya masa ba. "Cikar min hannu," ya faɗa cike da gadara da nuna isa. Warfar da hannuwan yayi kafin nan ya ankara ya sauke masa lafiyayyun mari wanda ya ɗauke jinsa na wucin gadi. Juyawa yayi ba tare da ya sake bi ta kansu ba, ya wucewarsa. Cikin zafin nama Mubin yake ya taso ya miƙe ya cakumo shi ta baya da niyyar kai masa duka. A fusace ya juya dan ya ga in bai nuna wannan ƙaramin mara kunyar ainihinsa ba, ba zai shiga taitayinsa ba. Duk da jikinsa babu ƙarfi, hakan bai hana shi kai masa naushi a baki ba, wanda ya yi sanadiyar fashewar bakin Mubin da hancinsa tamkar ma wanda ya karo da shanu. Ihu ya sanya yana riƙe da bakinsa da ke fitar da wani jini. Jiri ne yana neman kai shi ƙasa. Dafa bango ya jingina da shi yana fidda numfarfashin wahala ba tare da ya sake juyowa ba ya wucewar sai bar wajen, yana mai jin takaicin zagin da Mubin ɗin ya masa daga taimako sai cin mutunci. Murmushi ne ya kubce mata ganin yadda fuskar Mubin ɗin ya kumbura tamkar ma wanda ya wani ƙaramin accident. Cike da shaƙiyanci ta tsuguna a gabansa don dama ba ƙaramin haushi yake bata ba, gashi a cikin sakwanni an yi maganin rashin kunyarsa. Dubi yadda ya dawo abun tausayi kamar ma ba shi ba. A gaskiya guy ɗin nan ba ƙaramin burge ta yi ba, ya cika namiji. Murmushi tai tana shafa fuskarta don ta san ba don shi ba da yanzu fuskarta ita ma ya dawo haka. Kallon Mubin ɗin ta koma yi. Tana tunanin da yanzu akan fuskarta wannan muni zai zama. Da ya sauke mata wannan marin kan da sai buzunta wallahi. Kunshe dariyarta ta yi ta ce, "Ya Mubin, me ya kai ka tarar ingarman namiji irin wannan in ba gangancin ka ba? Ai ka san wannan ko a filin yaƙi ma zatinsa kaɗai ma ya isa ma ya tsoratar da kai da abokan gaba, bare kai ma mata maza wanda ma ba abin da ka iya sai ka ci ka kwanta." Ta ƙarashe tana feshewa da wata dariyar shaƙiyanci. Miƙewa ta yi a zabure saboda yadda ya kawo mata mari. Daidai lokacin da Uncle Kabir ɗin ya ƙaraso wajen, fuskarsa a murtuƙe tamkar ma bai taɓa dariya ba. Shan jinin jikinta ta yi, don haka ta tsaya a gefe. Ai kuwa yana ƙarasowa ya yo kanta. Cike da ɓacin rai yake kallon ta, "Ina kika je? Tun ɗazun ma nake neman ki. Muna tafiya na neme ki na rasa saboda ba kya da mutunci. Idan ma wani abun kike nema ba za ki sanar min ba in sa a kawo miki, amma kawai sai dai na neme ki na rasa. To wannan ya zama shine na farko kuma shine na ƙarshe da za ki sake min irin wannan sakarcin, shashasha kawai." Sai masifa yake tamkar ma zai ari baki. Abun ba ƙaramin bawa Jahida mamaki ba, dan ma bai taɓa yi mata irin wannan faɗan ba tunda suke. Hawaye ne suka wanke mata fuska, durƙushewa ta a bisa gwiwoyinta ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Wani irin haushin Uncle Kabir Mubin ɗin ke ji dan ya tsani maganin hawayen Jahida, amma dubi fa yadda ya zo ya sa ta a gaba fa yake ta mata faɗa. Ko ganin halin da take ciki ma bai ba. "Haba Daddy, ka bar ta ji da abin da ke damunta mana. Shine darasin lafiyan da rashin lafiyan da ke damunta za ta ji ko kuma da hargaginka," ya faɗa cikin hasala. Uncle Kabir da bai san ma da Mubin ɗin na wajen ba sai jin maganarsa da ya baza. Juyawa ya yi da niyyar ma kai masa mari, shi ma dan ransa a ɓace yake, sai ya ci karo ma da fuskar Mubin ɗin da ya wani irin dagaje dagaje da shi. Dakatawa yana mai bin fuskar ɗan nasa da kallo. "Me wannan a fuskar ka, Mubin?" Ya tambaya fuskarsa cike da mamaki. "Shin me ka fito yi a nan? Ba cikin ɗaki na barka ba, na barku ba dukanku?" Shiru Mubin ɗin yayi yana mai bin sa da ido don ma har yanzu ma haushinsa yake ji. Tsayawa yayi yana kallon sa da kyau. Tsawa ya daka masa ya ce, "Ba da kai nake magana ba ne? Ka yi min shiru. Ku na fito nema fa da ban gan ku ba na dawo. Na koma wurin dakta shine ya ce min ga." Tiryan tiryan da ya zayyane wa Uncle Kabir ɗin abin da ya faru. Takaici da haushi ne suka bi suka turnuƙe Uncle Kabir. Wuya Komai da komai na baƙin ciki ya zo masa har wuya. Kamar shi a ce wani ya yi wa ɗansa haka. A fusace ya juya kan Jahire ce, "Princess, wani ɗan iska ne kina kallo yi wa ɗana haka a gaban idonki kuma a kanki, amma baki yi yunƙurin ma dakatar da shi ba?" Kukanta ne ya tsananta, cikin muryar kuka ta ce, "Allah uncle, ban san shi ba, ni ma kawai dai." Hannu ya ɗaga mata alamar ma baya son jin komai. Takaicin duniya duk ya biya ishe shi, ga kayansu da aka turo yana cikin hatsari. Ta yiwu ma ya zo ko kuma a kama. Ga wani sabon takaicin abin da ya tarar. Ƙofa ya juya ya bar wajen a fusace. Miƙewa Mubin ɗin ya yi isa inda take, hannu ya miƙa mata ya ce, "Tashi mu tafi, princess." Mugun kallo ta watsa masa ta mai da kanta. Kafaɗa ya ɗaga alama ma bai damu ba. Ya miƙe bi bayan Uncle Kabir. Sai da ta yi kukanta mai isanta kafin nan ta miƙe, ji ta yi tuntuɓe da wani abun. Tana dubawa ta ga wallet da kamar ma ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta tsuguna ta ɗauka, tana buɗewa da ID card nasa ta fara cin karo. Tana ganin shaidar shi ta zama ɗan sanda ta zara ido, can kuma sai murmushi ya kubce mata. Tunawa da naushin da Mubin ɗin ya sha ta ce, ashe dai ba a banza ba da ƙarfi da kuma ƙwarjini ba. Miƙewa ta yi ta nufi ɗaki, ko da ta shiga ma bata samu Uncle Kabir da Mubin ɗin ba. Zayya ce dai ta ƙaraso wajenta ta riƙe ta. "An ba mu sallama ne?" ta ce. Murmushi ta yi kawai dai, sai Anti Fadila ce ta ƙaraso wajen, hannunta ta riƙe. Suka fito, Dr. Awal sai tsokananta yake, murmushi kawai take ba tare ma ta tanka masa ba har suka shiga mota. Wannan kenan. Yana fita daga hospital direct ofishin su ya nufa, parking ya fito ya nufi ofis ɗin commissioner direct. Da sallama ya shiga, kana ya sara masa ya musu irin gaisuwan nan na 'yan sanda. A wajen zaman kwamishina ya nuna masa alamar ya zauna. Zama ya mai da hankalinsa a kansa. Gyaran murya ya ce, "Mun samu labarin mugayen kaya da Kebi Cinnaka zai shigo da su sun kusa isowa. Ina son kai duk yadda za ka yi wajen ganin kayan ba su iso gare shi ba. Kana isa ina so ka yi waya ka samu, ya kamata ka yi yadda za a yi talala yanda ma ba zai taɓa kuɓuta ba." Miƙewa MD ɗin ya yi ya kame ce yasa, "Insha Allah ba za mu ba shi damar kuɓuta ba yanzu, kuma da sannu zai shigo hannunmu." Murmushi kwamishina ya ce, "Na san ma za ka iya MD, shi yasa nake alfahari da kai, ina yi maka fatan alkhairi." Sara masa yayi sannan ya fice daga ofis ɗin. Da tunani ta ina ma zai fara, ya san haɗuwansu ma da Kebi ba zai taɓa yin kyau ba. Da haka da ya isa ofis nasa, zama ya kifa kansa akan tebul, tunani sun yi masa yawa. A halin yanzu wanda zai rarrashe shi kawai yake nema ko zai ji sauƙi a cikin zuciyarsa. Kafaɗarsa aka dafa, yana ɗagowa ya ga Akram. Sara masa ya kana ya zauna a kujerar da ke facing ɗinsa, hannu ya miƙa masa suka yi musabaha. "Yallaɓai, lafiya ko na ganka cikin wannan yanayi, ko wani abun ne ya faru?" Kai ya girgiza alaman babu komai, kana mai da kansa ƙasa akan tebur ba tare da ya ce mishi komai ba. Girgiza kai Akram ɗin yayi yana tunanin irin hali irin na mai gidansa kuma ma abokinsa. Zurfin cikinsa da rashin sabonsa ya yi yawa, duk yadda kuke da shi ba za ka taɓa jin ya faɗa maka wata damuwarsa ba, wanda a ganin Akram hakan ma sam bai dace ba. Ko babu komai idan ka faɗi damuwarka a inda ya dace za a baka shawara da ya dace kuma ma ta yi maka amfani cikin yardan Allah. Amma barin damuwa a cikin zuciya ba tare da ka faɗa ba shine yakan janyo maka matsala. Sake dafa kafaɗar shi a karo na biyu ya ce, "Yallaɓai, ka yi haƙuri idan ma na shiga hurumin da bai shafe ni ba, amma dan Allah ka yi haƙuri, shawaran da zan baka shine dan Allah ka rage damuwar da ke damun zuciyarka, domin dai tunani babu abun da yake haifarwa baya ga matsala da kuma damuwa." Ɗagowa MD ɗin ya ce, "Na gode da shawaranka." Yana gama faɗin haka ya miƙe, har ya kai bakin ƙofa ya juyo ya kalle shi, ya ga Akram ya ce, "Ka zauna mana akan shirinka, akwai fitan da za mu yi, ka ji ko? A kowane lokaci ka zauna." Yana gama faɗin hakan ya fice da motarsa ya shiga. Gani yayi baki ɗaya garin ya rufe, hadari ya haɗu, ga baƙi ƙirin nan a sama. Kowane lokaci zai iya ba da ruwa, wato hadarin. Cikin sauri-sauri ya tada motar ya nufi gida don ma baya son ruwa ya tare shi a hanya. Yana isa gida hon yayi, mai gadi ya buɗe masa gate. Lokacin har an ma fara yayyafi tare da iska mai ƙarfi. Cikin sauri-sauri ya fito a motar kafin ma ya shiga sashin nasu har ma ruwan ya sauka. Da ƙarfi ƙarfi da sauri ya ƙarasa cikin sashin nasu, direct ɗakin sa ya nufa don canza kaya. A kunne ya samu wutar ɗakin, abun ya bashi mamaki, amma da ya tuna ya bar Abu a ɗaki sai bai kawo komai a ransa ba.
Ya cire kayansa, riga ya cire tare da dogon wando ya rage daga shi sai boxer da singileti. Cikin sanda ta fito daga inda ta ɓoye, rungumo shi ta yi ta baya ta saka kuka cike da tausayinsa. A rayuwarta tana mutuwar son MD, sansa a cikin jininta yake. Yadda take kukan zai tabbatar maka daga zuciyarta yake fitowa. Cikin muryar kuka ta ce, ina da kowa. Ina dawowa Salma ke sanar da ni. Ina dawowa Salma ke sanar min kana asibiti, hankalina ba ƙaramin tashi yayi ba. Na rasa me ke min daɗi a raina. Na kira wayarka baya shiga kuma baka dawo da wuri ba. Baki ɗaya hankalina ya tashi, ko abinci ma na kasa ci. Hannu ya sanya ya janyo ta ta gabansa, yana kallon kyakkyawan fuskarta. Ba laifi tana da nata kyawun daidai gwargwado, sai dai fa babu ko ɗigon santa a cikin zuciyarsa. Tausayinta yake ji saboda yadda take mutuwar sansa da nuna damuwarta a kansa. Gashi har ga Allah babu ƙwayar santa a cikin zuciyarsa, amma zai mata addu'a Allah ya kawo mata miji na gari wanda ya fi shi ta yi aure kawai. Hannu ya sanya ya share mata hawayen fuskar ta, kana ya rungumo ta a kirjinsa yana bubbuga bayan ta alamar rarrashi. Wani irin farin ciki take ji a ranta mara misaltuwa, hakika ba za ta taɓa mancewa da rana irin ta yau ba. Ranar da MD ya nuna kulawarsa a gare ta tsawon shekara 8 bai taɓa martaba ta ba irin na yau. Yau ya kasance rana ta musamman a cikin rayuwarta. Sake rungumo shi ta yi ƙamƙam a jikinta tana mishi sheƙan kuka. Tana sheshsheƙan ƙamshin jikinsa tare da sanya hannuwa tana shafa faffaɗan ƙirjinsa wanda ya wadatu da yalwataccen gashi. Cikin salonta ta fara shafa sa tana rirrikita masa jiki da abubuwa masu wuyan fassarawa. Ganin abin da take ya fara tasiri a kansa sai ya sanya hannuwa ya cire ta daga ƙirjinsa. Hannu ya riƙe suka zauna a bakin bed ɗin, sai kaucewa yake tana sake manne masa. Kallonta yayi ido cikin ido ya ce, na gode da kulawarki. Murmushi tai tana sake matse hannuwanta cikin nasa cikin salo. Janye hannuwan nasa ya ce, ki je gobe za mu yi magana, ya faɗa fuskarsa a ɗaure. Ba kaman farko ba. Shan jinin jikinta ta yi, don haka ta miƙe sum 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 ta fita daidai lokacin da aka sake wata tsawa tare da walƙiya mai haske. Da gudu-gudu ta dawo ta faɗa kansa, jikinta na rawa alaman ta tsorata da tsawon sosai. Sake rungumo ta yi a jikinsa yana shafa bayanta, kasancewarsa mutum mai tausayi, domin duk a tunaninsa tsawon ne ya tsorata ta. Murmushin samun nasara ta yi tana sake ƙanƙame shi a jikinta. Hannu ta sanya ta fara yawo da shi a sassan jikinsa cikin salonta. Sosai jikinsa ya sake yana amsan saƙonnin nata, kasancewar gari fa yayi sanyi fa, ga ruwa fa da ake shashsheƙawa fa ha. Hannunta ta sanya ta kamo nipple ɗinsa zuwa ƙasan maransa tana wasa da shi cike da ƙwarewa. Birkito ta yayi ya haye samanta, ita kuma ta koma ƙasansa. Hannuwansa ya cusa cikin ɗan yalolon riganta ya fara wasa da ƙananuwan breast ɗinta wanda ma ba sa da wani girma. Cikin ƙanƙanin lokaci ya rikita ta da salonsa. So take ma ta haɗa bakinsa da nata, amma ya ƙi bata wannan dama. Ganin baya so ya sanya ta haƙura suka ci gaba da romancing na junansu. Aka dai samu ya release, miƙewa ya yi nufi toilet don tsarkake jikinsa cike da yauƙi ta bi bayansa. Tsawa ya daka mata, ba kya da hankali ne zaki biyo ni toilet? Ya faɗa fuskarsa a murtuƙe tamkar ma wanda aka aikowa da saƙon mutuwa. Fitar min a ɗaki. Sum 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 ta juya ta fita, a ranta tana tunanin irin cin mutuncin irin mutunci irin na MD. Sanda ya gama moruwa da jikinta, amma ita ce ma abin wulakantawa a wajensa ko? Dafe kai yayi cike da haushin kansa. Shin ma me ke damunsa ne? Da har ma shaiɗan ma ke rinjayarsa akan yarinyar nan eh? To ta zo ta rirrikita ka, ba dole komai ya faru ba. Bayan ya fito daga wanka, system ɗinsa ya ɗauka ya fara aiki. Ya ɗauki lokaci mai tsayi yana yi, kana daga bisani ya rufe ya kwanta. Bai jima ba bacci mai daɗin gaske ya ɗauke shi. Laila, na tafi fa. Ta rasa ma yadda za ta yi, kasancewar sosai ake sheƙa ruwa tamkar ma da bakin ƙwarya. Shahada kawai ta yi ta fita da gudu-gudu sai shashinsu ta nufa. Cikin rashin sa'a tana hawa step kafar ta ya maƙalƙale ta faɗi ƙasa. Ihu ta sanya wanda ma ba don ruwan da ake ba da babu abin da zai hana ta tashi jama'an gidan har ma da maƙwabta saboda ƙarfin ihun nata. Amma kasancewar sosai ake ruwan kuma duk Jama'an gidan sun yi bacci, hakan ya sanya ba wanda ya ji ta. Da ƙyar dai ta ja kafanta tana tafiya tana kuka, da haka dai har ta isa ɗakin ta, banda zafi babu abin da ke faman yi mata a kafa. Washe gari da sallama ya shiga ɗakin Abu bayan ya dawo ne daga sallar asuba. Zaune ya same shi yana lazumi. Kusa da shi ya zauna, "Barka da safiya, Abu na." Da murmushi a fuskarsa ya amsa, "Barka dai, Mujahid. Ya ƙarfin jikin naka?" "Da sauƙi, Abu." "To Allah ya ƙara afuwa. Ka dinga dai rage tunani a ranka saboda yanayin aikin naka ko yana buƙatar natsuwa da bincike ko don ma samun nasara. Ka yi ƙoƙari ka cire duk wani damuwa a ranka. Kowane bawa da ƙaddaransa tun kafin ma zuwansa duniya. Allah ya ƙaddarta maka ƙaddaranka, shin me yasa ma ba za ka karɓi ƙaddararka ba da hannuwa biyu? Kana neman jayayya ma da lamarin Ubangijinka. Don wannan ma damuwar da ke nunawa, kana ma nuna kamar ma Ubangijinka bai yi maka ma daidai ba ne, kuma bai iya tsara lamarinsa ba. Dole dai kai za ka yi wa kanka kenan hukunci ma da ya dace, kana yin abu tamkar ma wanda ma bashi da ilimin addini." Sosai abun yawa Mujahid ɗin nasiha mai ratsa jiki. Jikinsa ne ya yi sanyi jin kalaman mahaifin nashi a kansa. Kansa a ƙasa ya ce, "Na gode, Abu, insha Allah zan kiyaye kuma zan yi ƙoƙarin in rage damuwa, amma dan Allah ba ni ke sawa kaina damuwan ba. Damuwar ce kawai take zuwa a duk sanda mata sosai dai fa zan yi ƙoƙari in ga na danne ta." Murmushi Abu ɗin ya ce, "Allah ya yi maka albarka ya kuma albarkaci rayuwarka, ya baka mata ta gari wacce za ta tarbiyyantar maka da 'ya'ya." "Amin," ya amsa. Hira suka ci gaba da irin na uba da ɗa. Sun daɗe suna hira har lokacin aiki yayi. Miƙewa MD ɗin ya ce, "Abu, ni zan wuce wajen aiki, sai na dawo." Kallon sa Abun ya ce, "Da wuri haka, Mujahid?" "Eh, akwai abin da za mu yi ko?" "To Allah ya kiyaye." "Amin," ya amsa. Ya saka kai zai fice kenan daga ɗakin daidai lokacin da Salma ta shigo kanta tsaye kuma ma ta kuma saka kai kan kasancewar ya ɗan rankwafo. Ihu ta sanya tana riƙe da kanta, "Wayyo Allah na kaina, wayyo Allah na kaina," take ta maimaitawa. Harara ya zabga mata, "Ke, ban san sakarcin banza, me hakan kina nufi? Ba kya kallon gaban ki ma za ki je ki fasa min kai ko? Da wannan rankwalelen kan naki ko kamar ma giginya." Ihu ta sake sanya, "Wallahi ya MD, bana da katon kai. Abu, zo ka je, ya fasa min kai kuma ma yana cewa ni ce ma mai katon kai. Allah ni bani da katon kai." Haushi da takaici ne suka bi suka cika sa jin yadda take abu kamar ma wata yarinya. Abu ne ya karaso wajen yana hararan Mujahid ya ce, "Me ya taimaka da safin nan kake wani zaluntar ta?" Ɓata fuska ya ce, "Ni fa ban yi mata komai ba. Sakarci ne kawai irin nata." Hannuwa Abu ya riƙe ya ce, "Ya aka ne, Salma?" "Abu, shine fa ya kwama min kai kuma fa," ta faɗa tana hawaye dan zafi yake mata. "To ki haƙuri, Salma ta," cewar Abu cikin rarrashi. Tsawa MD ɗin ya buga mata, "Me kika zo ya nan da safiyan nan?" Muryanta na rawa ta ce, "Dama Anti Laila ce fa ta ce ta jiyo ciwo a kafanta. Ko tashi ma ta kasa, shine baba ya ce in zo in sanar da kai ka je ka duba ta. Ko targaɗe ne." Ta ƙarashin muryanta ba yana rawa sosai don ta tsorata da tsawon da ta yi mata. Tsaki ya buga ya ce, "Za ki fice ba tare da na yi miki wani abu ba ko? Don wannan ba matsalarsa ba ce, sai ka ce ma ba menene ba zan ce." Mujahid, Abu ya kira shi. Tsawaye tsayawa ya ba tare da ya juya ba. "Ina za ka je bayan ma kana jin ma abin da Salma ta faɗa maka? Babban ka ya aiko a kira ka ba." Sake ɗaure fuska ya ce, "Abu, lokacin aiki zai wuce kuma ina da abun yi mai matuƙar muhimmanci." Bata fuska abun ya ce, "Wuce ka je ka duba ta," ya faɗa yana sake tamke fuska yana son ma ya kalla shin ba zai je ba ne ko zai je. Ba dan ya so ba ya wuce fu. Kai Abu ya girgiza yana tunanin hali irin na Mujahid. Murɗaɗɗen mutum ne mai wuyar sha'ani, ya rasa ma ina ya gado wannan hali nasa. A ce kullum mutum fuska tamke babu fara'a. Waje Salma ta nema ta zauna, "Gaskiya Abu, ban komawa sashin mu har sai ta tafi. Har sai ya tafi," ta faɗa tana gyara zamanta kamar ma wani abun ne yake shirin faruwa. Murmushi Abu ɗin yayi ba tare da ya ce da ita komai ba.
Da sallama ya shigo ɗakin, wanda ma bai wuce saman leɓɓansa ba sallama. In ba ma kana daga cikakken lafiyayyen kunne, kana daga cikin masu lafiyayyen kunne ba, to haƙiƙa ba za ka ji ba. Amsawa suka yi, amma banda Inna da ke binsa da wani matsiyacin kallo cike da tsana. "Ina kwananku?" Ya gaishe su cikin jam'i. Da fara a fuskan baba ya amsa, saɓanin ma Inna da ta ɗaure fuska tamkar ma wacce ma aka aikowa da saƙon mutuwa. Kallon Laila da ke wani langwabar da kai take yi, ya zabga mata rara. Cikin rawan baki ta gaishe shi, ko kallon ta ma bai ba, bare ma ta sa ran ma zai amsa, dan ma ba ƙaramin haushi ma haushin ta yake ji ba. Gyaran murya baba yayi ya ce, "Mujahid, duba kafar Laila, da alamar ma fa ta samu tangar, ya ma ake faɗa, tangarɗe ne ko tangarɗe, tangarɗe ne ko tangarɗe ne ko ya ne ma, oho oho, ni ma ban sani ba. Dan tun jiya ma da daddare abun ya faru, gashi yanzu ma ta kasa tafiya sai kuka take ta yi." Ba tare da ya ce komai ba ya tsuguna a bakin gadon ya kama kafan nata yana ɗan matsawa, ƙara ƙara ta sanya tamkar ma wacce aka watsa wa ruwan zafi a kafa. Harara ya galla mata. "Wallahi in baki tsaya na duba ki da kyau ba zan rabu da ke ba, za ki ma wasting in time ɗina a banza ba. I have something to do, so it is better ma ki tsaya, so in kuma kin ƙi, I will leave you now. I'm so sorry, it is hurting, that's why." Ta faɗa tana tears na zuba daga idanuwanta. Wai ko zai fitin nata. Tsaki ya ja tare da cewa, "It is your problem, dama who sent you?" Shiru ta yi ba tare da ta tanka mishi ba. In ba rainin hankali ba, shi fa ya kore ta daga ɗakinsa ba, amma ya zauna yana mata wannan wani silly questions. Ni dai duka duka a nan gurin na dakata, kasancewar na ji kamar na fara bacci ne ko gyangyaɗi ne na fara yi, ni ma ban sani ba. Kawai dai na kalli dai kawai ina ta tafiya dai sai in ji na yi shiru. Ina jin na yi shiru da kaina, ni ma ban sani ba. Ina ga bacci nake yi ne ko kuma gyangyaɗi ne. Ni kam me maraban bacci da gyangyaɗi ne, ni fa bana ganewa. Ni dai kawai dai wani lokacin sai in kalli kawai ina kwance, kawai sai in kalli gari ya waye, ni bana ganewa shin bacci akwai ranar da da gyangyaɗi na kwana fa. Kai, ka saurara ji wata ta ce ƙarya ne. 'Yan Sokoto, kwana bacci kenan ko? Sokoto, Kebbi, Zamfara. Kwana bacci kenan shine kwana. To mu kan kwana tun daga da daddare har gari ya waye shine ka kwana kenan. Ehen.